Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Jama'a, na son ɗan yi wani gajeren bayani wanda ya kamata mu fahimtar da mabiyanmu da waɗanda suke cikin mu a masana'antar Kannywood da kuma waɗanda suke kallon mu duka, saboda su fahimci wani abu wanda ba su sani ba, kuma a kowane lokaci in aka sami matsaloli suke kasa fahimtar me yasa haka take faruwa. Na san jama'a ba su san dalilin da ya sa 'yan fim idan suna rikici, rigima tsakaninsu, komai ƙanƙantar rigimar, komai girmanta, sai a zo ana yin wannan rigimar a idon duniya, ma'ana a social media, Instagram, Facebook da shauransu. Babu wanda ya san dalili a cikin waɗanda suke kallo, sai mu da muke cikin masana'antar muka san dalili. A kowace, bari dan fara daga kowane gari. Kowane gari akwai shugaba, shine gwamna, akwai mataimakinsa, akwai sakatare, akwai speaker, akwai majalisar dattawa. Sannan akwai police station, wanda shine duk abin da yake faruwa idan an danne maka hakkinka ko an cutar da kai ko wani naka ko kuma wani abin ka dai da ya zama na cewa ba mai iya kwatan maka sai hukuma, sai ka je police station. Na biyu kuma akwai kotu, wanda idan an kasa gano laifin a police station ko kuma tsakanin mutane biyu an kasa samun yarjejeniya, sai a tafi kotu domin me? Domin a gano gaskiya. Idan kotu ta yanke hukunci shikenan, ko kana da gaskiya ko ba ka da shi, in kotu ta ba ɗaya daga cikin ku dole ka yi haƙuri ko kuma ka ɗaukaka ƙara zuwa kotu na gaba. Duk da haka dai akwai kotun da za ka je ƙarshe, in an yi sai dai kuma ka jira a lahira. Na uku akwai sarki. Kowane gari akwai sarki. Shi ma sarki kamar hukuma ne. Akwai laifin da ba a buƙatar a ce an kai ga police station ko kotu. To idan har kana da ƙarfin da za ka iya zuwa ka samu sarki don ya ƙwatar maka hakkin ga ko ya shiga magana, zai iya zuwa ya shiga. In kuma ba ka da shi, to sai dai ka tafi ina? Police station. Na huɗu kuma akwai malamai. Akwai rigingimu musamman na cikin dangi wanda yake iya faruwa wanda ba a buƙatar duniya ta ji, to sai a tafi wurin malamai a sulhunta maganar. Idan maganar ta ƙi zama yadda ya kamata, sai a ƙara gaba, shine za a iya zuwa har gurin sarki ko kuma ya kai ga hannun hukumar 'yan sanda. Na huɗu kuma ko biyar zan ce akwai elders na unguwa. Idan wani abu ya faru akan iya zuwa a sami elders a tambaye, a kai musu ƙara a ce ga abin da ya faru kaza da kaza. Wannan elders ɗin su za su iya shiga gidan kowa su yi magana kuma a saurare su, saboda ana ganin girman su da mutuncin, saboda sun isa su ba da shawara na gari ko kuma su yi adalci akan dukkanin claiming ɗin da ake na rashin daidaituwa. Idan ka bar elders, na shida kuma, a kowane dangi akwai manya, akwai uba, akwai kaka, akwai kawu, akwai wa, akwai me da shauransu. Yace koda a gidan da take aure ne ta samu matsala, akan iya zuwa dangi a zauna saboda a daidaita tsakani, ko a tafi can dangin mijin a zauna a daidaita tsakani. Idan kuma wani abu ne da ya shafi a cikin dangi na abun kunya ko kuma na wani abu, shi ma dai dangin za a kira a gyara, kuma ka ji shiru an gyara komai ya wuce. Idan na rufin asiri ne, ka ji asiri ya rufu, saboda ba a ce inda ya kamata a ce an bar baɗa shi duniya ta ji ba. To abin da yasa na ɗauko muku wannan tarihin, ina so muku shimfiɗa ne saboda ku fahimci abin da nake so na faɗa, saboda a duk lokacin da na faɗa wani abu irin waɗannan, Da 'yan kallon da ba su san komai ba, da 'yan cikin masana'antar wanda ba sa buƙatar jama'a su san abin da yake faruwa na rashin adalci da kuma na daƙiƙanci da kowa wani irin abu ne dai ba sa buƙata. Saboda duk mutumin da aka ce yau gashi kun gama makaranta, ni ina da diploma, shi yana da digiri, to burin mai diploma nan fa a ce kada a yi amfani da takardar makaranta, sai dai a bi ta hanyar da za a iya samu wani babba ya tura ka ka samu aiki, wanda ba shi ne daidai ba. A kowane irin kamfani suna da kamfani ko makaranta suna da takardar shiga ko takardar ɗaukan aiki, suna da dokoki. Idan ka yi abu kaza za a kore ka, in ka yi abu kaza za ka iya samun girma. Haka zalika makaranta, in aka kama ka da makami za a iya koran ka, in aka kama ka a cikin cult, kana harkar cultism, za a kore ka, in aka kama ka kana shaye-shaye ko kuna yin immoral abubuwa, za a kore ku. Wannan kamfani kenan. Sannan kuma ya zama dole ka bi doka. Idan ka tsallake ɗaya daga ciki, doka za ta hau kanka. To duk wannan da nake faɗa muku shi babu shi a masana'antar Kannywood. Na shigo cikin masana'antar Kannywood 2002 zuwa 2003. A wannan lokacin da na shigo, har ga Allah ana bin doka. Akwai shugabanni waɗanda suke da ƙarfi, waɗanda kuma suke yin adalci a tsakanin 'yan fim. Don a lokacin masu stars ɗin da ke tashi a wannan lokacin masana'antar babu su yanzu. Aƙalla a lokacin ni da na zo akwai aƙalla jarumai mata za su kai guda 20 waɗanda kowace mai zaman kanta ne, tana da ƙarfi, maza ma haka. Kuma ana iya ladabtar da mutum idan ya yi abu ba daidai ba. Amma a yanzu, daga wannan lokacin zuwa yanzu, ina tsammanin ba a yi wani shugaba wanda yake matuƙar ƙoƙari wanda shi ma ba ƙara ake kai masa ba, sai dai idan ya ji an ce akwai wata matsala ta wani ɓangare, za a iya zuwa station ko za a yi wani abu, ya je ya shiga abin, ya dawo da shi cikin gida, ya yi ƙoƙari ya ga ya gyara, saboda kada asirinmu ya riƙa fita da cikin duniya, wanda babu inda ba a samun matsaloli irin waɗannan makaranta ko ina ma shine afakan lahu. Amma a halin da ake ciki yanzu, idan akwai ɗan fim a gidanku ko kuma akwai ɗan fim a inda kake, ka tambaye shi, ka ce faɗa maka sunan shugaba, president na MOPPAN, da mataimakinsa da sakatare, ko kuma chairman ɗin state na wannan ƙungiya, me sunansa, me sunan mataimakinsa, me sakatarensa. Akwai ƙungiyoyi akalla guda uku. Duk ku tambaye jaruman da suka shigo cikin masana'antar yanzu, akalla mata da maza za su iya kaiwa guda 200. Ku tambaye su, ku ce wani daga cikinsu ya nuna muku ID card ko kuma takardan da ya karɓa ya shigo masana'antar, ko kuma ID card ɗinsa na zama cikakken ɗan fim ta hanyar da ya shigo da kuma kamfanin da ya shigo, ko hanyar da ta shigo da kamfanin da ta shigo. Ku tambaye su. Don haka ina gani kamar duk mutumin da bai san wa yake shugabantarsa ba, bai san masu waye shugaban ba, to kamar ma gabaki ɗaya kawai ya shigo cikin wani daji ne wanda dajin da ba shi da ƙofa, ta inda ya ga dama zai shigo, ta nan zai fita. Kada fa kuma ce ba ku yi tunanin cewa a'a babu shugabannin ne. A'a, akwai fa, sai dai ba a girmama su, ba ma girmama su, na hada hadda ne. Babu wani shugaba yanzu da zai iya kiran wata jaruma ko jarumi babba idan ya yi laifi, wallahi ya je ya saurare shi. Babu shi, saboda muna ganin cewa yanzu kowa ya kawo ƙarfi, an dawo lokacin da social media shine ƙarfinka, ta nan za ka iya yin abin da ka ga dama, ka sanar da duniya kai mai gaskiya ne, ko kuma ka sanar da duniya kai kafi kowa son zaman lafiya, ko kai kafi kowa son ci gaban abin da kake ciki. Na tabbatar da cewa wannan matsalar da muka samu kafin zuwan wannan social media din, ko kuma kafin ta yi ƙarfi, wallahi tallahi duk ba ma samun wannan matsalolin.
Za a samu matsala a hakan da ba a ganin girman na gaba, ba ma ganin girman tsofaffinmu na cikin masana'antar, wanda ko da ba shugaba ba ne ya kamata a ce a girmama shi. Amma abin da ake amfani da shi, sai ka ji an ce ai shi ma wane tsoho ne baya riƙe girmansa. Waye ce maka lallai sai tsoho yana riƙe girmansa shi ne ya isa yi wa na ƙasa da shi magana ya ji? Matuƙar mutum an sami mutum yana da ƙwaƙwalwa, yana da yadda zai iya sarrafa magana ya sulhunta mutane, to kada ku duba wane me yake aikatawa ko me yake yi, tunda ba shugaba ba ne, ba ci akai ka zaɓe shi ba, ci akai ka girmama na gaba da kai. Saboda haka akwai shugabanni a cikin masana'antar Kannywood zaɓaɓɓu, amma wallahi billahi babu wanda ya san su, kuma ba ma ganin girman su, ba su isa su kira mu muje ba, ballantana su saka mana doka mu bi. Kamar yadda na faɗa muku, akwai su fa. Sannan ina tabbatar muku da cewa tunda na shigo masana'antar Kannywood, bayan biki da ake yi, ban taɓa ganin inda aka haɗa 'yan fim guda 100 da wani abu a wuri ɗaya ba kamar lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ko First Lady Aisha Buhari za su kira mu villa. In baka je ba, har zuwa za ka yi ka ɗora a social media kana zage-zage wai an tafi babu kai. Saboda can za a ba mu kuɗi, za a ba mu gurin kwanciya, za a ba mu abinci. In dai kaga ɗan fim ya haɗu, to kuɗi sun haɗu su 100 ko fiye da haka, to ana maganan za a ba da kuɗi ne. Amma ba za a taɓa kiran mitin a ce a zo a zauna domin a gyara masana'antar kaga ɗan fim ya je ba. Sannan daga an yi magana ka ji mutane suna zagi 'yan fim ɗin, suna cewa wai me yasa duk abin da ya faru a masana'antar ba za a je a zauna ƙungiyance a yi ba, sai a zo duniya ana faɗa. 'Yan kallon ma da kansu sun zo sun raina mu, sun gano cewa gabaki ɗayan mu ba ma tafiya akan daidai, komai namu duniya tana gani. To a kai ƙara ina? Ina ofis ɗin da za a kai ƙara? Babu. Kai baka ma san shugaban ka ba, ballantana ka san wa za ka kai wa ƙara. Ya kamata a ce wannan shine ofis ɗin ƙungiya kaza, wannan ofis ɗin ƙungiya kaza, wannan ofis ɗin ƙungiya kaza. A'a, sai dai idan kai shugaba ne, an zaɓe ka, ka zama shugaba, ka gyara ofis ɗinka, ka mai da shi nan ne ofis ɗin wannan ƙungiya da kake shugabanta. Kaga kenan ba ta da ofis. Saboda haka in baka ma san ina ne ofis ɗin, ballantana baka san shugaban ba, to babu wani tunani da zai zo maka idan an yi maka ba daidai ba ko an cutar da kai, ka je ka kai ƙara. Wallahi tallahi ba ma girmama shugabanninmu, ba ma girmama manyanmu. Wanda ya ga dama ya zagi uwata kamar yadda aka saba sa a zagi uwata, a zage ni, a ci min mutunci, a ƙasƙantar da ni, kuma a zauna lafiya a cikin masana'antar. Ba wai ban da bakin da zan iya rama zagi ba ne, ba zan ban da bakin da zan wannan, a'a. Kamar yadda mutane da yawa zaka ga sun fito, ni ba na tsoron kowa a Kannywood, waye kaza da kaza, shi ma rashin tarbiyya ne. Saboda idan kana da hankali ba za ka fito ka ce wa a danginku gaba ɗaya kai baka tsoron kowa, baka tsoron kowa ba. Baka isa ka fito a makarantar ku ka ce baka tsoron kowa ba. Lalle akwai wanda kake tsoro, in babu wanda kake tsoro akwai wanda kake girmamawa. Da aka faɗan wannan kalmar ma a gurinmu rashin tarbiyya ne, ba daidai ba ne. Abin mamakin shine baka da gurin da za ka kai kara idan aka yi maka, aka cutar da kai, ko kuma yaro ya raina ka, ko yaro ya ci maka mutunci, za kana da daman da za ka iya ɗaukan mataki, amma kuma ka ki ɗauka, ka kasa ɗauka. To baka da, babu wurin da za ka kai. Kaga kenan dole sai kai ma ka zama yaron, ka dawo social media din inda aka zage ka, kai ma ka rama zage. Tunda uwata ta kawo ni duniya, daga ƙauyen da na fara girma na har zuwa yanzu, na rantse da girman Allah ba a taɓa min zagi irin wanda wasu yara suka yi min ba, suka kira uwata suka zage ta, suka zauna lafiya. Ina da ƙarfi da zan yi rigima da su, don ba wanda ya fi ƙarfi na.
Amma kuma saboda me? Saboda Allah ya riga ya ɗaukaka ni fiye da su, kuma ɗaya daga cikinsa na girme shi, ɗaya ya girme ni, kuma ni wani ne wanda ake za ya kamata a kalla a yi koyi da shi wajen yin wasu abubuwa masu wajen yin abubuwan da suka kamata, ba wanda za a kalla a riƙa yin abubuwan da ba su dace ba. Sai na shiru, sai na shiga wata account da aka buɗe a social media saboda lalacewa. Nan ne za ka iya zuwa a tattauna wata matsala da ke cikin masana'antar. Wai ba a san san da za a ce rana kaza kowa ana buƙatarsa ba, rana kaza kowa ya bar abin da yake, wanda suke location su kulle su dakatar, rana kaza za a yi meeting, a sanar da jama'a ci gaba, a sanar da jama'a matsaloli, a sanar da jama'a wani abu da aka samu wanda zai taimake mu gabaki ɗaya. Sai dai ka shiga wannan account ɗin aje. To ni da na shiga wannan account ɗin ma, a wannan a cikin account ɗin ma sama da mutum 10 mutunci na suke ci akan abin da, saboda na je kamar yadda kowa yake zuwa social media ya complain ko ya faɗi wani abu da yake ganin a gyara, ni ma na je na yi, na ce akalla kashi 80 cikin masana'antar fim babu tarbiyya, sai ya zama laifi. Waɗanda ban taɓa tsammani ba, ba zan kira sunan kowa ba saboda ba da kowa nake yi ba, amma mutane a cikin masana'anta wanda nake ganin girmansu, nake ganin mutuncinsu, su ne suke zagi na, suke nuna an zagi uwata, an zagi banza, kuma suke tunanin cewa a hakan ne suke tunanin wata rana zan yi wani abu a ce min da Allah wani ka yi haƙuri ka bari. Ina faɗa ƙannin nan wanda zan iya mai da su marasu kunya, kuma za su zagi kowa su zauna lafiya kamar yadda waɗancan ɗin suka zage ni suka zauna lafiya. Duniya ba ta min adalci. Saboda me? Saboda ni ba na barin abu a zuciyata. Tunda har ba ni da gurin da zan kai ƙara ko kuma in faɗa abin da ke raina, shine nake fitowa nake magana. Kuma duk mutumin da yake fitowa yake iya fitar da abin da ke zuciyarsa shine abin dubawa, ba wanda suke barin abu a cikin sa, saboda Bahaushe ya ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Don haka barin magana a ciki ba zai maka solving din issue din da kake ciki ko kuma wani hali da kake ciki ba, sai ka fito ka faɗa sannan ake samun hanyar da za a gyara. Shi yasa ni nake fitowa nake amayar da abin da yake raina, ba don komai ba saboda a fahimce ni, amma hakan sai ya sa a ƙara a kasa fahimta ta, sai a maida abin ma wani abin da za a dawo duniya a maida ni a gurin masoyana da waɗanda ba masoyan nawa ba, a ƙara mun baƙin jini, a ta bayani ana cewa kaza shi Adamun nan ya cika kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza. To bayan ni ku faɗa min a cikin masana'antar wa yake iya fitowa ya irin wannan maganganu? Kamar yadda na faɗa muku, tunda babu ofis ɗin da za a je a tattauna, kai ni ɗin ma dai bari in gaya muku, ni ba a ɗauke ni komai ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Adam Zango a masana'antar Kannywood ba a ɗauke ni komai ba. Kun san wanda ya ɗauke ni wani abu? Wanda yake saka ni a fim ya kai kasuwa a saye fim ɗin da daraja, wanda zan ɗauko in saka shi a cikin fim ɗina, ko ma'aikatan da zan iya ɗaukowa in saka su a cikin fim ɗina in ba su aiki a cikin ƙarƙashin kamfanina, ko waɗanda nake kyautatawa su ne suke ganin girmana, saboda ina da abin da zan yi musu. Amma daga lokacin da aka waye gari harkar tamu kamar halin da ake ciki yanzu ta yi ƙasa, babu wani hanya da mutum zai yi fim ya samu kuɗi bayan gidan TV da ake kaiwa, babu wata hanya. Amma a hakan gashi nan muna nan a zaune, babu wanda yake tunanin cewa ya za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a nemo wata hanyar. Ba mu da aiki kullum sai tunanin ina ne za ka samu kuɗi, ina ne za ka je kai ka samu kuɗi ka rabu da 'yan uwanka cikin wahala. Saboda haka duk wannan maganar ina so jama'a da suke kallo su sani cewa ban yi dan in zalunci wani ko in faɗi aibin wani ba, shi yasa ban kira sunan kowa ba. Kuma idan dai har wannan masana'antar ana son ci gaba, To ya ka lokaci yayi da ya kamata wannan rashin adalcin da zalunta na farko, masu kawo kuɗi a cikin masana'antar a karɓi kuɗinsu a yi musu fim a cuce su. Kai ka san babu inda kuɗin mutum zai dawo idan ya baka naira miliyan 1 a cikin masana'antar fim kai. Kai ka san babu wannan hanyar da kuɗinsa zai dawo. Naira miliyan 1 kacal. Saboda fim ne da ni gashi na a ƙasa. Gwaska na kashe kuɗi over 8 million to 10 million naira. Babu inda zan kai shi. Saboda babu kasuwar gidan TV ba za su iya siyan fim ɗin ma yadda ma zan babu hanya. Bayan Gwaska ina da fim guda huɗu a ƙasa, babu inda za a kai su. Kai ma kana da shi, ki ma kina da shi. Kuma still har yanzu karɓan kuɗin mutane ake yi, ana yin fina-finan ana barinsu da shi. Wanda kowa ya sani ni yanzu ba na karɓan aiki saboda na san cewa idan ka sa ni ma babu inda za ka kai fim ɗinka ya dawo. Ba ma Adam Zango ba, kowane jarumi kasa, kowace jaruma kasa, billahi lazi la ilaha illahu, babu inda za ka je ka kai kuɗinka ya dawo. Dama magana ake sinima sinima. To sinimar idan 'yan Lagos suka yi fim ɗinsu standard wanda ake kaiwa sinima, akalla ana yin wata ana haska fim ɗin, kuma akalla ana haskawa a sinimu ɗaiɗaiɗaiɗai a Najeriya, siniman za su iya kaiwa guda 20 ko 30. Amma na Kannywood iya film house ake haskawa. Kuma film house baki ɗayanta idan an gama haskawa a wannan sati biyun ko kwana 20, za ka gama sun sama da mutum 3,000 ne da 'yan kai, 2,000 da 'yan kai, 1,000 da 'yan kai suka shiga suka kalla. Idan ka haɗa kuɗin wanda bai kamata in faɗa ba, za ka ga kuɗin ba wani abu ba ne, babu, baka samu komai ba. Kuɗin da ka kashe kai tallan a zo a kalla da abubuwan da ka shirya na tallan, kuɗin kawai zai dawo hannunka, babu wata riba. Sai dai riba ka guda ɗaya shine ka tallata fim ɗin, wanda suka kalla idan ya yi masa kyau za su je su ɗorar su ce a fim kaza ya yi kyau. To amma yaushe zai fito? Kada ku yi tunanin kamar yadda aka saba an yi min abu ne nake yin wannan, a'a. Ina faɗa ne saboda na sani cewa jiya akwai wanda yake ya fi kowa a masana'antar fim, yau akwai wanda ya fi kowa, gobe ma akwai wanda zai fi kowa. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai mutumin da ba za a taɓa yin kamar sa ba a duniya. Amma duk yadda ka kai da iyawa da kwalliya da koma menene basira da ilimi, sai an yi wanda ya fi ka. Wannan haƙƙon ne, faɗi ka ƙara faɗa. Da haka ina faɗa ne saboda waɗanda suke kawo kuɗi cikin fim su sani cewa akwai matsala. Saboda shirin da muke yi shine yake jawo sai kaga kullum ana rigima a police station akan producer da executive producer, ana rigima har aje kotu, har ki jima kaza. Da haka kowa ya hankalta. Idan 'yan fim da mu da ƙanninmu da sababbin da suka shigo waɗanda ba su san wata doka ta Kannywood ba, ba su san komai ba, kuma suna tsoro kada idan ba su yi biyayya a gurin wane kaza ba, ba za a saka su a fim ba. Ya zama dole su zama mutanen da za su yi biyayya ba dan a'a an koya musu tarbiyya a wurin da suke ba. A'a, za su yi biyayya ne ba don komai ba, sai dan ana saka su a fim. In suka yi abin da waɗannan mutanen ba su so, to za su daina saka su a fim. Idan ma wani ya saka su ma su ce a cire shi. Idan za a yi wani abu da yake za a je a samu kuɗi, za a ce kada a tafi da su. Saboda me? Saboda ba sa yin biyayya ko kuma ba sa gaba da mutanen da suke rigima da su. Na taso ina da matsaloli, ba na tunanin akwai ɗan fim ɗin da ya fuskanci matsalar da na fuskanta a kariyata daga farko na zuwa yanzu, babu shi. Na haka ban taɓa tasowa na aje yara na saka su na ce ku je social media ku riƙa zagin wani, ku riƙa ɓata shi a duniya, ku riƙa nuna wa duniya ba mutumin kirki ba ne, ku riƙa nuna duniya bai isa ba, ku nuna babu shi. Idan akwai yaron da na taɓa ce masa wani je ka hau social media ka zagi wani ko ka zagi wanci ko ka faɗa abu kaza, Na ba shi dama kada ya ji tsoro na, ya ji tsoron Allah fiye da ni, ya fito ya faɗa. Saboda haka 'yan fim, na fito na yi wannan maganar ne ba don komai ba, saboda a cikin biyu za a yi ɗaya, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Idan sun ga dama, waɗanda suka san na faɗi gaskiya ne, fine. Idan waɗanda suke ganin cewa na tona musu asiri ne, fine. Idan 'yan fim ɗin masana'antar Kano sun ga dama, daga rana mai kamar ta yau, kada su ƙara sa Adamu Zango a cikin fim ɗinsu. Dan na fito na faɗi wannan magana, kuma na fito ne na faɗa saboda babu gurin da zan je in faɗa a saurare ni. Kuma sababbin da suka shigo cikin masana'antar nan ba su da gurin da za su je a ba su tarbiyyan da ya kamata. Sai dai kawai ka zo aiki ka ji an ce za ku yi sin da 'yan mata kaza, sai ka kalle su baki ɗaya sai ka gama baka san su ba ma, sababbin zuwa ne. Ba ka da tunanin cewa a'a, iyayensu sun yadda, ba su yadda ba, a'a, shekaran yarinyar nan nawa, ta isa ta fim, ba ta isa ta fim ba, a'a, saboda kana tsoro kada wai kada producer gobe ya ki saka ka a fim, sai ka rufe ido kawai sai ka yi. Sai ka tafi bayan watanni sai ka ji an ce an kai karanka Hisba ko police station, an ganka da wata yarinya a cikin fim wanda iyayenta ba su yadda ba. Bayan kai kiranka aka yi, ita ma kiranta aka yi. Amma a kan mu abin yake karewa. Jarumai ba a neman director, ba a neman producer, ba a neman kowa sai jarumin da aka ganta da shi a cikin fim ɗin. Kuma sai ku ce mi shiru? Shekara 10 sha wani abu a haka za a riƙa tafiya? Wallahi billahi, wanda da na sani idan Kannywood baki ɗayanta ta juya min baya ta ce ba za ta ƙara saka na fim ba. Falillahi alhamdu, Adamu Zango zai iya buɗe nashi ƙungiyar na fim, ba haramun ba ne a constitution ɗin Najeriya. Ba haramun ba ne. Kamar a yanzu halin da ake ciki, yawancin waɗanda suke nishaɗantar da mutane on Instagram ba abin da ya shafe su da Kannywood, wasu ma ba 'yan garin ba ne. Irin su Bush Kido a Kano yake, amma ba cikin Kannywood yake ba. Ina ɓangaren sa yana yin sana'arsa ne ta yadda zai yi surviving. Na tabbatar da lokacin da ya fara, ya fara yin shi ne kawai don sha'awa, amma yanzu yana taimakonsa. Yana da wani sana'an da yake a gefe, amma dai wannan sabgar da ya fara yi shi ma yanzu yana taimakonsa, kuma ya mai da shi sana'a, ya riƙe shi hannu biyu. Wanda ya kamata a ce ko da social media abin zaka comedy ko ma wani irin program zaka yi, ya kamata a ce kana da alaka da Kannywood. Amma kowa ta kansa yake, mai ƙarfi shine yake da mulki, ba mai ilimi ko wanda ya dace ba. Ta haka ina kira ga shugabanninmu waɗanda suke zaɓaɓɓu, ku zama masu adalci. Ku ajiye Adam Zango superstar ne, ku ajiye wani superstar ne, ku ajiye wance superstar ce, ku ajiye duk wannan abin da kake wanda kana tunanin cewa kana da problem, zaka kira wata jaruma wanda take da rufin asiri, ka ce mata kana da problem, ta ɗauka ta baka, shikenan. In ta yi laifi ba za ka yi mata magana ba. Waɗannan abubuwan su suka jawo matsalolin da ake ciki. Za ka yi aure, ka yi wa wani magana, shi ne mai gidanka ko kuma shi kake tare da shi, sai ce wallahi ban da shi wani, sai kai wani jarumin magana sai ya maka. Wai daga wannan jarumin, wannan mai gidan naka da kai shekara shekaru da su da shi, wai ranan ka daina ganin girmansa saboda ya kasa baka gudunmawa. Za ka yi aure ko an yi maka haihuwa ko za ka yi wani abu, wanda ya baka wannan kuɗin wannan lokacin, daga ranan wai shine mai gida. Shine zaka ga ka an koma social media ana ziga shi, ana faɗa, ana cewa kaza da kaza da kaza. Ina jin daɗi. Sannan ba adalci ba ne, ba daidai ba ne. Yau Adam Zango yana da yara, mun daɗe tare da su, sai in samu matsala da ɗaya daga cikinsu, sai in sallame shi ko kuma in hukunta shi da in daina saka shi a cikin ayyukana saboda me in gyara shi ko in gyara ta. Sai kuma wani wanda ya kasance yana da ƙarfi iri na ko kuma ya fi ni ƙarfi, kuma sai ya jawo su jikinsu don ya nuna masa Adam Zango ba mutumin kirki ba ne, shi yasa ya sallame su ko kuma yake baƙin ciki kada su samu ɗaukaka, baƙin ciki abin da ake saka musu a rai, ai Adam Zango bai san ci gaban su, ai ya ga za su yi suna ne, ai ya ga za su yi kaza ne yasa yake haka. Sai kaga an ja su jiki, daga wannan ranar sun zama enemies ɗin Adam A Zango.
To ku tsaya ku yi tunani, idan ni ma hakan nake yi fa, duk wanda naje ya yi faɗa da budurwarsa ko kuma ya faɗa da yaransa, sai in jawo su jikina in fara kyautata musu fiye da yadda yake kyautatawa. Ya kuke ji? Ba za a zauna lafiya ba. Don haka idan za mu hankalta, mu hankalta, produsoshi, daraktoci, crew, sababbin jarumai da iyayenmu da suka fita saboda wannan rashin tarbiyya. Na tabbatar da akwai iyayenmu da na sani waɗanda wallahi ba kowa ne zai iya zuwa ya kira su ya ce su zo su yi aiki su zo ba wallahi. Irin su Ibrahim Mandawari, irin su na Congo, irin su suna nan da yawa. Su Ado Ahmad Gidan Dabino, su Sani Ma'azu, ba kowa ba ne zai kira su saboda sun san cewa babu tarbiyya ko kuma babu wani tsari na yadda harkar masana'antar fim take na duniya ga baki ɗaya. Babu irin wannan tsarin a cikin nan. Suna kare mutuncinsu saboda yanzu yanzun nan ne sabon darakta dan ana zamani da shi ko sabon producer zai kalli tsoho ya danna wa iyayensa ashar. Ka ce min ku 'yan fim, ku ce min ƙarya ne ba a yi. Da haka mu canza tafiya. Idan ba haka ba, ina so ku sani cewa wallahi gidan karuwai ma sai sun fi mu daraja nan gaba. Saboda wallahi gidan karuwai idan dai akwai magajiya akwai shugaba, wallahi tallahi da gidan giya, wallahi ko giya ka sha ba za ka yi misbehaving ba saboda ka san akwai doka. Tasha, 'yan dako suna da shugabansu. Tasha baka isa kawai kana shigowa tasha ka je ka faka mota za ka ɗauki fasinja ba, wallahi sai ka bi doka. 'Yan acaɓa suna da doka, 'yan adaidaita sahu suna da doka. Kowane irin sana'a, me yasa sai mu 'yan fim? In an yi magana babu dama a fito a yi magana, kawai sai 'yan fim su tashi wai ana tona wa juna asiri. Ana mu zama masu gaskiya mana, mu zama masu gaskiya. Sai harkar siyasa nan ne za mu riƙa haɗa kai ƙarfi da ƙarfi, muna roƙon junanmu, ɗan shiga min wannan waƙar, ɗan shiga min, ɗan ce min kaza, ɗan ce min kaza, saboda za mu samu kuɗi. Za ka ga mutanen da kai rayuwa da su shekara 10 sha wani abu suna ikirari, suna buɗe baki cewa za su iya mutuwa a kanka ko za su yi abu kaza a kanka, amma abu zai same ka za su janye daga jikinsu saboda suna gudun baƙin jini, kada wani ya zo ya ce wai ai wane ya taya shi wani, kar ku sa shi a fim, kar ku ba shi fim kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Ina soyayya a cikin wannan? Amma an zo ana yin siyasa, wai za ka ga ɗan fim ya fito, producer ko director, yana tada jijiyar wuya wai zai mutu akan wani gwamnansa da ake zagi ko ake faɗan ake aibanta shi. Wanda ya taɓa wani zan iya rasa rayuwata, duk wanda ya kaza ya kaza a cikin masana'antar. Wai kai da ka bai wa mutane a dalilin ka suka samu abubuwa da yawa a rayuwa, wai ba za su iya wannan abin akan ka ba sai akan gwamnan da zai ba su naira 100,000 ko 500 ko miliyan 1, wanda za su je gaban shi ba zai kalle su billahi la ilaha illa huwa ya ce wane ba, sai dai kawai kuɗin. Amma kai da kuka zauna kuka faɗi tashi suka taimake ka, ka taimake su, kuma kai ne mutumin da ka jawo su kake mu'amala da su ba dan sun fi kowa ba, sai dan a'a sun nuna maka su masoyanka ne. Bayan sun samu abin da suke buƙata, dama dama ce, sai su barka cikin masifa idan ta same ka, su barka cikin tashin hankali idan ta same ka, su barka a kowane irin a lokacin daɗi da soyayya kawai suke zaune da kai. To don haka mu hankalta. Kamar yadda na faɗa, na yi wannan bidiyon ne ba don komai ba saboda in sanar da furodusoshi sababbi, 'yan fim sababbi da iyayensu da kuma society ɗinmu baki ɗaya su gane su sani cewa ga yadda muke tafiya yanzu. Za mu iya gyarawa idan mun so, idan ba mu so ba za mu ci gaba da tafiya a haka. Sai dai kowa ya buɗe kamfaninsa, ya saka dokansa, ya ci gaba da yin fina-finansa, yana kaiwa inda zai yi ya samu abinci ya ci. Saboda shi ne abin da muka sani, shi ne abin da muka iya, ko kuma ni in ce shi ne abin da na iya. Ban iya komai ba sai harkar fim. Kuma ko babu masana'antar Kannywood ko babu wata masana'anta na yin fim, Allah ya bani iko da ilimi da damar da zan iya yin abin da zan yi in sayar.
Ko kuma in je in saka a gurin da zan riƙa samun kuɗi daidai gwargwado da zai rufa min asiri. Tunda har yanzu Allah ya bani iko da lafiyata,